Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Tsohon manaja da tsohon akanta, na san alƙiblanku a cikin wannan ma'aikatar tun ba yau ba. Ni da ku muna yi wa Hajiya Sara aiki ne, amma menene na cewar in za ku yi magana da Hajiya Nafisa sai na fita waje?
Ni da Jibrin mun daɗe muna aiki a cikin wannan ma'aikatar, amma lokaci guda aka ce an sauke mu daga kan mukaminmu.
Dakata manaja, ba sai ka mata wani dogon bayani ba. PA, kin sani duk wani mutum da kika gani a duniya yana faɗa ne akan kankin kansa. Saboda haka sirri ne tsakaninmu da Hajiya Nafisa, kuma bai zama lalle kowa ya san shi ba.
Wannan faɗan ba naku ne ko kaɗai ba, har da ni. Ni a cikin wannan al'amarin gishiri sunana. Dole duk wanda yake son yayi wata mu'amala da ita sai ya sa ni a ciki.
Kai! Mun ƙi mu saki a ciki. Mu ba za mu saki a ciki ba, sai me zaki yi?
Zan iya lalata komai kuma zan iya tarwatsa shirinku.
Ke! Ƙaramar kwanya, daga jiya zuwa yau mun san shirin ku ke da MD na bayan fage. Idan muka ga dama za mu sa Hajiya Nafisa ta kore ki kuma ta fasa auren MD. To ya kika ji wannan bayanin?
Baka san me ba. Ko kina so na gaya miki abin da kuke ɓoyewa wanda babu wanda ya sani?
Manaja, da alama PA ba ta da abin cewa.
Yakin babbar ma'aikata ba naki ba ne da ke da MD, namu ne da ni da Jibrin. Ki je ki nazari.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah baya mayar da addu'arsu: limami ko shugaba adali, da mai azumi yayin da yake buɗe baki, da kuma addu'ar wanda aka zalunta. Addu'ar wanda aka zalunta Allah yana ɗaga ta sama da gizagizai, a buɗe mata ƙofofin sammai. Ubangiji ya ce, na rantsi da girmana zan taimake ka ko nan gaba. Ma'ana Allah yana amsa addu'ar wanda aka zalunta ko ba daɗe ko ba jima. Idan mun kasance tawaga azzalumai macuta, ina za mu sa kanmu idan alƙiyama ta tsaya? Yayin da cuta da ha'inci ya cika kasuwanninmu da guraren aikinmu, wallahi ni ina jin kunya tun daga duniya. A ce alƙiyama ta tashi, ranar da Allah zai tambaye ni ina amanar da aka bani, kuma ina musulmi, kuma ina da'awar cewa ni masoyin annabi ne. Idan Allah zai mun wannan tambayar, zan ji kunyar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da saƙon gaskiya da amana, amma kuma ni ne fatali da su. Zan ji a wannan ranar ina ma a ce ba mutum aka yi ni ba.
Ina ganin gari na tashin hankali ga zalibai bacci amana wanda suka juya ma saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam baya. Yaya za su kasance ranar kiyama? Maji, wallahi tun daga duniya sai Allah ya farraka zalimai komai haɗin kansu, sai shashinsu ya zama to abin kyamata juna, yayin da kuma masu gaskiya da amana a ko'ina suke Allah zai haɗa kansu. Daga ji zuwa yau na fahimci abubuwa da yawa a iyakar kuɗin da na fara dubawa. A cikin wannan ofis ɗin na ga kurakurai da yawa, amma yanzu ka wayar da ni kuma na gane daga ina matsalar take. Amma sai dai ka san wani abu, na wakilta ka ka gaya ma dukkan wani akawunta da yake cikin wannan ma'aikatar. Gobe idan Allah ya kai mu muna da zama tare da shi. Kuma ka gaya marketing manager ina son ganin ta yanzu. Za ka iya tafiya.
Ranka ya daɗe, na ji daɗin haɗuwa da kai saboda ka ƙara mun ƙaimi kuma ka ƙara mun hazaƙa. Kuma insha Allah zan kiyaye dukkanin abin da ka faɗa. Kuma na yi maka alƙawari za ka same ni mutum mai gaskiya kuma da riƙon amana. Na barka lafiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An kira dai an ce kina neman.
Eh, haka ne. Ka zauna, za mu yi magana. Na ba wa tsohon manaja mukamin sales manager. Na ba wa tsohon chief accountant ma'aji na wannan ma'aikatar. Don haka a je a rubuta takarda a sauke waɗanda suke kai, ɗora waɗanda na sa.
Amma ranki da hakan bai yi wuri ba? Da na ga su wa'annan ma'aikatan ba wanda aka kama da wani laifi.
Kai ne za ka gaya min abin da ya dace ko kuma ni ce zan gaya maka abin da ya dace?
Ke ce.
Kuma daga yau ina son duk wani abu da ya shafi ofis ɗin chief accountant, kulawarsa ya bar ofis ɗinka ya dawo ofis ɗina.
Ranki daɗe, ko zan iya san dalilin haka?
Na fitar da kai a matsayin mijin da zan aura. Alhalin ni da kai babu wata soyayya ko makamanciyar haka. Shin ka taɓa tambaya ta menene dalilin da ya sa na yi hakan?
Ki haƙuri, ranki daɗe.
Ba haƙuri za ka bani ba, kawai ka amsa umarnin da na baka shine kawai abin da za ka min.
Na amsa, ranki daɗe.
Za ka iya tafiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
MD.
Ranki daɗe.
Dalilin da ya sa na fitar da kai a matsayin mijin da zan aura shine dalilin da ya sa na ce kulawar ofis ɗin Umar Hashim ta dawo nan. Kuma shine dalilin da ya sa na bayar da waɗancan mukama. Ta haka ne Umar Hashim zai fuskanci wulaƙanci da ƙasƙanci. Da fatan ka gane hakan.
Ina tare da ke, ranki daɗe.
Wannan sabon tsarin da sabon chief accountant ya kawo ya yi daidai. Ta haka ne za a dakatar da duk wata barna a cikin wannan ma'aikata.
Ba daidai ba ne. Bai kamata a ce babban ma'aikata kamar wannan a ce wai asusu guda ɗaya za ta mallaka ba.
Ya kamata fa ya gane cewa lallai wannan babban ma'aikata ce.
Ina tare da ke, Hajiya Samira, saboda idan chief accountant ya tattare dukkanin asusu suka zama ɗaya, wallahi tabbas an dakatar da cin abincin wasu a gidan nan.
To gaskiya ba ku fahimci abin da yake nufi ba.
To banda abinki, tunda ban fahimci abin da yake nufi, ki fahimtar da mu mana.
Ba fa sauke wasu da kan mukamansu aka ce za a yi ba, asusai za a rushe. Kuma dama irin wannan tsarin shine daidai ya dace da masu babakere da handama. Da ta haka ne za a iya magance satar da take faruwa. Maimakon a ce kowane ofis akwai asusu, yanzu zai zama ofis ɗaya ne ke da asusu. Kowane accountant idan ya haɗa lissafi zai kawo chief accountant. Shi kuma chief accountant sai ya tura mawa ma'aji. Kaga an san ko nawa ne.
La, to in dai haka ne, wallahi chief accountant akan daidai yake.
To ai na ga wasu da yawa suna ganin wannan abun bai musu daidai ba.
To ai barayi ne, man Bashir. Wallahi duk wanda kaga yana ja da wannan tsarin na chief accountant, to wala barawo ne, halin bera ne da shi.
Gaskiya ne, ai magana. Fasunan guda biyu, barayi biyu.
Ranka ya daɗe, wannan abu ne wanda ya shafi kulawar ofis ɗinka.
Wani ba zai kuka ba, ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi.
Idan ka sa hannu shikenan. Ita wannan yarinyar an sauke ta ne bisa rashin ka'ida, asali ma zalunta ta kai.
Na yadda zan sa hannu marketing manager ta koma kan mukaminta, tunda akan kujerar ta har yanzu ba a sa kowa ba. Amma ɗaya buƙatar taka ba zan iya sa maka hannu ba, sai dai ita da kanta. Wannan sabon tsarin jiya ta sanar min da shi.
To amma ya labai, a matsayinka na general manager kuma wanda za ka aure ta, ai dole akwai fahimta tsakaninku da ita. Kuma hakan zai sa ta bi umarnin wanda ta aura.
Wai yau kai ne ka tsaya a gabana kana faɗa min cewa zan auri Hajiya Nafisa? Bayan ka san cewa ƙudurina akan ta ba mai kyau ba ne?
Da yiwuwar Ubangiji ya tsara haka ne domin ta fahimci yadda rayuwa take. Yana iya yiwuwa kai ne wanda zaka koya mata darasi. Ka san akwai waɗanda aya da hadisi ba sa shiga zuciyarsu.
Dakata, akawunta. Me kake nufi? Wato idan na fahimce ka, idan na auri Hajiya Nafisa za ta gane ba dan Allah nake son ta ba. Zan yi amfani da ni mijinta ne na cika dukkanin ƙudurin Hajiya Sara akan ta ko? Na san haka kake nufi. To daga yau ka goge wannan tunanin a cikin zuciyarka. Ni ma yanzu ina so in zama mutumin kirki kamar ka. Kuma wannan ƙuduri ne wanda ba tun yanzu na yi sa ba. Na canza zuciyata kuma zan kasance a haka.
To amma ina so in baka shawara, yallaɓai. Kada ka bari ta ci gaba da yadda da cewa mulkin da take a nan shi za ta ɗora a kanka idan kun yi aure. Zan yi tafiya?
Za ka iya tafiya.
Na barka lafiya.
Wa ya dace.
Je ka yi Umar mu baya, ka nuna masa ka karɓi nasiyarsa. Amma kuma Allah shi kaɗai ya san karatun daidai.
Ranki ya daɗe, ina so in baki wata shawara, kuma na san dole za ta amfane ki.
Fiye ina sauraron ki.
Ni a ganina bai kamata a ce daga zuwan mu wannan ma'aikatar rigima muka sa a gaba ba. Ya kamata mu fara mayar da kawunan mu ga aiki, sannan kuma sai mu shigar da rigima ciki.
Fi'e, da a ce aiki zan yi, da ban buƙaci na shigo wannan ma'aikatar ba. Zan iya zama na a ƙaramar ma'aikata wacce ita ce mallaki na. Cikin kowane saka da kuma cikin kowane minti da yake zuwa, tun daga shekaran jiya da na fara saka kafata a cikin wannan ma'aikatar, ina neman hanyar da zan musguna masa ne kuma na wulaƙanta shi.
Duk kuma wanda ya nemi ya dakatar da ni, sai na ga bayansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranke daɗe, daga ofis ɗin manaja nake. Na nemi samun hannu akan wasu sabbin tsare-tsare da na kawo. Amma ya ce sai na kawo miki saboda kin canza tsarin.
Kana iya jira na gama abin da nake sai na saurare ka.
To ka samu guri ka zauna.
Na gode.
Wani labari zaki bani mai daɗi wanda zai sa ni nishaɗi na awa ɗaya ko biyu haka?
Ranki ya daɗe, ki faɗi duk wanda kike da buƙata, ina da su.
To ki karanto min labarin Kundin Tsatsuba don na ga yana da tsawo.
An gama, ranke daɗe. Watan shi littafin Kundin Tsatsuba, wanda ya rubuta shi shine Abdulaziz Madakin Gini.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kuma tun daga wannan lokacin zazzafar soyayyarsa da ƙaunarsa ta shige zuciyata. Don haka zan ba da rayuwata, zan yi gwagwarmaya, zan ba shi gudunmawa mara iyaka a cikin wannan ma'aikatar.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Karima. Tunanin me kike ne wai?
Babu komai.
Ba gaskiya ba ne, duk alamun damuwa sun bayyana a gare ki. Halin da na same ki ya nuna kina cikin tunani mai zurfi. Ki gaya min gaskiya.
To tun da kin buƙaci na gaya miki gaskiya, zan gaya miki. Tun lokacin da na haɗu da Umar Hashim, na ji duk duniya ba mu mutumin da ya daidai da rayuwata irinsa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin sosuwa ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranke daɗe. Na kai minti 45 yanzu a zaune. Ya kamata ki dube ni.
Idan kana hanzari ne, kana iya ɗaukan takardarka ka ƙara gaba.
Ranke daɗe, wannan ba abin da ya shafi aikin kaina ba ne. Aikin kamfani ne.
Kuma ke ma da za ki duba, za ki ga wannan abu ne wanda ya shafi rayuwarki da ta mahaifinki. Ni wakili ne kawai.
Da Allah malam, ƙarfin baki. Idan iyaka ni da mahaifina ne zai amfana, to kana iya bari. Za ka iya tafiya. Fiye ina sauraron ki.
Sannan kuma shi aljani Marƙabus Sabus da kuma aljani Ruhad Dawas.
Gaskiya Karima, ina tausaya miki.
Amma Samira, me yasa kika ce haka?
Ina da dalili na. Dalili na na farko shine, shin kin taɓa samun cikin ce kina son sa? Dalili na na biyu, shin me dalilin da yasa ya kawo ta cikin wannan masana'antar? Anya ko babu soyayya a tsakaninsu?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kin gani ko? Da ƙyar in ba ma da shi suke waya ba. Saboda daga ganin yadda suke wayan nan, ke kin san hira ce ta soyayya. Busy ko?
Labarin kundin tsatsuba, ranke daɗe, labari ne mai tsawo. Inda a ce zan ci gaba da baki labarin nan, za mu iya kwana a nan gurin.
Assalamu alaiki, Karima.
Alaikum assalam, ranka ya daɗe.
Menene ke faruwa, Karima?
Ranka ya daɗe, na kira ka ne ka tunatar da ni akan abin da ka saba. Lallabai, ina son ka min nasiha akan yau da gobe da kuma abin da ya shafi zamantakewa.
Karima, me zai sa ba za ki tambayi nasiha a kan lokaci ba? Domin shi ne yafi kuma muhimmanci a halin da muke ciki yanzu.
Babu shakka zan so hakan, ranka ya daɗe.
Tun kafin Allah ya samar da ɗan adam, sai da ya samar da lokaci. Sannan kuma ya ɗora ɗan adam akan wannan lokacin. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asar. Ubangiji ya yi rantsuwa da lokaci. Asar shine lokaci, wasu kuma su ce zamani, amma dai lokacin ake nufi. To Ubangiji ya yi rantsuwa da wannan lokacin da ya halitta kafin ya samar da ɗan adam. Sai Ubangiji ya ce, innal insana, haƙiƙa mutum, lafi khusr, yana cikin asara, a cikin taɓewa yake. Gaba ɗayansu mutane a cikin asara suke. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, illal ladzina amanu, amma sai waɗanda suka zama masu imani,
Suke aikata aiki a lokacin da Allah ya wajabta musu.
Kuma da imani suke aikata wannan aikin, wa amilis salihati, kuma suka yi aiki na gari,
Wa tawassaw bil haqqi, suka yi wasilci da gaskiya.
Wa tawassaw bis sabr, kuma suka yi wasilci da haƙuri.
Da Allah malam jimana. Ka faɗi wannan takardar mecece na sa maka hannu.
Sadaqallahu lazim.
Masha Allah. Waye ba zai je yana son ka ba? Waye ba zai je yana kwaɗayin rayuwa da kai ba? Rayuwa da Umar Hashim Kamar rayuwa ne a cikin haske. Zan ga ta ina zaki iya da wannan dagar.
Malam, kai mun bayani ko ni ma jiran naka zan ki.
Wannan takardar sabon tsari ce, ina neman sa hannunki domin rushe kowane irin asusu da ke ƙarƙashin ofisoshi. Za su koma asusu guda ɗaya kuma a ƙarƙashin ofis ina.
Za su cure su zama abu guda ɗaya kenan?
Eh, haka nake nufi.
To menene fa'idar yin haka?
Ranke daɗe, daga jiya zuwa yau na bibiyi rekod, na ga cewa akwai matsala akan kuɗi, kuma rarraba asusu shine kawo wannan matsalar.
Shin kana zargin waɗanda suke riƙe da asusun matsalar daga su ne?
Ranke daɗe, idan ɓarna ta faru to wannan ta riga ta faru. Yanzu ina so ɓarnar ta tsaya daga haka. Hakan yasa na nemi a cure asusun guri ɗaya.
To ai ba kai ne ya kamata kai wannan tunanin ba, saboda dukiyar ba taka bace.
Ko da ba dukiya ta bace, amma ai ni wakili ne. Kuma idan na bari da sani na wani abu ya same ta, lalle ni abin tuhuma ne.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi.
Amma ranki ya daɗe.
Cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Lallai an taɓo tsuliyar dodo. Dole ne mu yaƙi wa'annan mutanen.
Dabba ta haɗiye ki, ta cinye namar ki, kin mutu. Ya na ganki a raye? Ko dai fatalwar ki ce a gabana?
Ka banna na auri Gimbiya Yazila, yar gidan sarkin Zamar Gadam.
Ni sunana Yazila, kuma mahaifina shine sarkin garin Zarmada.
Na rantse da ubangijin kowa da komai, da halittar ɗan adam ce ta taɓa ni.
Ƙarya da zalunci shike dakushar da mutum.
To a gaskiya idan irin wannan wa'azin zaki riga mani, zan haƙura da soyayya ki.
Allahnku bai isa ya tashi mutum matacce ba.
In ji wa ya gaya maka? Lokacin da kakana ya samu matsala da babana ya rusa abin bauta ya gina wani.
Don't waste your time. Don't be late. Sunanka.
Ku tambaye shi.
Sunanka?
Sunana sunanka.
Laƙaninsa sunanka.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Dan sarkin garin Sarmadan. Ta yaya aka yi kai baka zamo wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baki, kuma wanda ya isa hana shi.
Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Baka ganin su mata ne kamar ni?
Sunanka.
Na samu miji, wannan shine mijin da ya cancanta a ce na aura.
Ka kalli yadda mutanen nan suke babbaka mutum su ci.
Sunanka. Executive Producer Abdullahi Tarore and Director Nura Mustapha Waye.
Sunanka. Wannan ƙayataccen shiri zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Nura Waye Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna kararrawa, da zarar mun saki shiri zai zo muku kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo. Sunana Muhammad Sabi Yakuf. Shin kana so ka bidiyo kamar wannan?
Kana so ka yi aiki da WhatsApp guda biyu har zuwa guda 10 akan waya ɗaya? Kana so ka sauke bidiyo daga cikin Instagram zuwa cikin wayarka? Misali a ce kana cikin aiki a cikin Instagram, sai ka ga wani bidiyo ya maka, kake so ka sauke zuwa cikin wayarka. Shin kana so ka dawo da account ɗin da wani ya ƙwace maka? Misali a ce kai ne kake cikin aiki da Facebook ɗinka, sai wani ya ƙwace maka, ya canza ma suna da sauransu, ba sai inda ka dawo da shi ba. To albishirinku, ina tallata muku channel ɗina mai suna Sa Technology. Ku je ku danna mu alamar subscribe, sannan ku danna mu ƙararrawar sanarwa, tunda za a ce duk abin da na ɗora zai samu isa zuwa gare ku. Ba iya wannan tutorial channel namu ya tsaya ba, ga masu son koyar sana'a gyaran waya don su dogara da kansu ko haka flashing, dukkan channel ɗin namu yana koyar da wannan abubuwa. Zan koya muku inda za ku subscribe zuwa ga channel ɗin nawa, saboda akwai masu suna da yawa mai suna Sab Technology. To zan nuna muku inda za ku subscribe zuwa ga channel ɗin nawa. Mu je zuwa cikin bidiyon. Ya za ka yi subscribing zuwa ga channel ɗin Saf Technology? Za ku shigo YouTube ɗin wayarku kamar haka. Wannan shine YouTube, sai ka zo daidai gurin da aka rubuta searching ɗin kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka rubuta Saf Technology. Bacin ka rubuta, ga wani guri da aka rubuta search kamar da kuke kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe, za ku ga Saf Technology ɗin suna da yawa. To wannan na farko ɗin mai hoton gilas ɗin nan da kuma gashi na rubuta shi da manyan magaƙe, to shine channel ɗina. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe, ga wani guri da aka rubuta subscribe kamar yadda kuke kallo, gashi ja, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, ga wani guri mai ƙararrawar nan, sai ka taɓa ta kamar haka, sai ka taɓa wannan all ɗin. To idan ka haka, duk darasin da muka ɗora za ka dinga kalla. Wannan shine hanyar da aka bi kai subscribe na channel ɗin Sab Technology. Na gode, Allah ya saka da
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.